Yadda wata aljana ta bayyana a cikin birnin Kano, wanda a yanzu haka an yi wata hira da ita inda ta yi bayani dalla-dalla. Wannan bidiyo da muka zo muku da shi, na san duk wanda ya kalli wannan bidiyo zai fuskanci abin da ke faruwa a tattare da wannan aljana da wani mai bada magani irin wanda suke amfani da aljanu. Amma kafin zuwan bidiyon, ya kamata a ce ka tura mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, sannan kuma ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Wannan bidiyo, na san duk wanda ya shigo cikin wannan bidiyo namu iya jiran ya kalli wannan bidiyo ne, wanda kuma a yanzu haka jira ya ƙare. Za mu wallafa muku bidiyon a wannan tasha tamu ku kalla, amma idan kun kalla, kar ku manta da tofa albarkacin bakin ku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe.
Ka gane ko? Ai cewa a ƙarshe bayan yana kawo mutane haka, ina dan ba su taimako, hayaƙi ne, magani ne, hakan faɗa mai da za amfani da shi. Wani lokacin ya kawo su, wani lokacin kuma idan an zo wurin shi ya kira ni a waya, ya haɗa ni da mai buƙata. Ka fahimta ko? Ni in dai ɗori ya karɓa ya tura mani, ya zo ya karɓi magani ya kai wasu. Wani lokacin ma an bashi kuɗin da zai tura mani baya tura, sai kashe wani shi ma. Ka fahimta ko? To ana haka, ana haka, wani lokaci sai ke ce ma shi ma jarin shi yayi kaɗan, shi ma jarin shi yayi kaɗan, ya za ya aura mashi 'yar sarki wanda za ta riƙa taimakawa tana kawo mai dukiya? To a wannan lokacin 'Yar sarkin aljan.
'Yar sarkin wa kenan?
To sakamakon da ya sa ɗinka hijabin kenan, kana ji ko?
Eh.
Domin me? In aura mai gimbiya, in ya zo ya so ya ga gimbiya, sai in saka hijabin nan in fito ni a matsayin gimbiya. To ka ji lamarin.
Kai yanzu nan gimbiya ce 'yar gidan sarkin aljanun?
Gimbiya ne kuma sarkin ne a tsaye.
Wato kana canjawa. Kai ne sarkin aljanun.
Ni ne kuma gimbiya.
Kai ne gimbiya 'yar gidan sarkin aljanun.
Ni ne kuma Yawwa, saboda haka za a aura mai ita kawo mai dukiya.
To yanzu a matsayin ka, a tunda da hijabi, a matsayin ki na gimbiya 'yar gidan sarkin aljanu.
Na'am.
Ina so ka ɗan yi mana muryar da kike yi lokacin da kika fito gurin wannan ango naki da zai aure.
Yawwa, to kamar misali zuwan su, idan sun zo wajen sarki, yi sallama ka yi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Ko dariya, ababun dariya ba ne wannan. Aiki ne fa. Kai ma kan aikin ka kake. Ni ma yanzu na hauna ne fa.
To shi kai shi ne wannan sana'a ka?
A'a, ina da sana'a bayan wannan. Ka fahimta?
To a mana muryar gimbiya din.
To salamu alaikum.
Ya gida, ya lamura?
Lafiya lau.
Ya kike?
Sai godiya.
Ya gidan naku, ya sarki?
Lafiya lau, kai ma ya kake?
Alhamdulillah, ya shirye-shiryen auren naku?
To ai ba za a daura ba tun da ya kasa biyan sadaki.
Nawa ne sadakin?
50,000 aka ce, kuma bai kawo ba.
Ya Allah, akwai iska ƙasar da.
Kana ji ko? Ka gane ko? Ai cewa a ƙarshe bayan yana kawo mutane haka, ina dan ba su taimako, hayaƙi ne, magani ne, hakan faɗa mai da za amfani da shi. Wani lokacin ya kawo su, wani lokacin kuma idan an zo wurin shi ya kira ni a waya, ya haɗa ni da mai buƙata. Ka fahimta ko? Ni in dai ɗori ya karɓa ya tura mani, ya zo ya karɓi magani ya kai wasu. Wani lokacin ma an bashi kuɗin da zai tura mani baya tura, sai kashe wani shi ma. Ka fahimta ko? To ana haka, ana haka, wani lokaci sai ke ce ma shi ma jarin shi yayi kaɗan, shi ma jarin shi yayi kaɗan, ya za ya aura mashi 'yar sarki wanda za ta riƙa taimakawa tana kawo mai dukiya? To a wannan lokacin 'Yar sarkin aljan.
'Yar sarkin wa kenan? To.
To sakamakon da ya sa ɗinka hijabin kenan, kana ji ko?
Eh.
Domin me? In aura mai gimbiya, in ya zo ya so ya ga gimbiya, sai in saka hijabin nan in fito ni a matsayin gimbiya. To ka ji lamarin.
Kai yanzu nan gimbiya ce 'yar gidan sarkin aljanun?
Gimbiya ne kuma sarkin ne a tsaye.
Wato kana canjawa. Kai ne sarkin aljanun.
Ni ne kuma gimbiya.
Kai ne gimbiya 'yar gidan sarkin aljanun.
Ni ne kuma Yawwa, saboda haka za a aura mai ita kawo mai dukiya.